Bayan samun yamutsi na rashin fahimta tsakanin lauyan gwamnati Barista Lamido Soron Ɗinki da lauyan Murjanatu Ibrahim Kunya, kotu a yau Alhamis ta sake tura Murjanatu Ibrahim Kunya tare da wasu matasa uku zuwa gidan ajiya da gyaran hali. A wannan rana ta Alhamis, 23 ga watan biyu na shekarar 2023, kotun addinin Musulunci da ke zamanta a filin hoki ƙarƙashin mai shari'a Abdullahi Halilu ta sake tura Murjanatu Ibrahim Kunya da Ashiru Idris Mai Wushirya da Sadiq Sharif da kuma Aminu Ibrahim zuwa gidan ajiya da gyaran hali. A zaman na wannan rana, lauyan masu ƙara Barista Lamido Soron Ɗinki sun shirya tsab domin gabatar da shaidunsu da za su tabbatar da laifukan waɗannan mutane da ake tuhuma. Wanda kuma bayan sake karanta musu tuhume-tuhumen da ake musu a gaban kotu baki ɗaya, Ashiru Idris Mai Wushirya ana tuhumarsa da yin wata rawa ta rashin kunya tare da mace wanda take barazana da tarbiyyar al'umma a jihar Kano, da kuma yin wata fira ta batsa tsakaninsa da Murjanatu, wanda wannan ma yake barazana ga tarbiyyar al'umma ga jihar Kano, wanda nan take Ashiru ya amsa laifinsa. Shi ma na biyu da ake tuhuma, wato Sadiq Sharif, ana tuhumarsa ne a gaban kotu da yin wata waƙa ta batsa, wato a daidai ta nan, wacce take barazana ga tarbiyyar al'umma a jihar Kano, inda shi ma a nan take ya amsa laifinsa cewar ya aikata, bayan da a zaman kotu na farko da aka yi ya musanta cewar bai aikata ba. Wanda ake tuhuma na uku, wato Aminu Ibrahim BBC, ana tuhumarsa ne a gaban kotu da laifin yin shiga irin ta mata tare da saka ƙirji irin na mata da kuma yin bidiyo yana taɓa ƙirjinsa kuma ya ɗora shi ma a shafinsa na TikTok, wanda hakan ya saɓa wa wasu sashika na kundin tsarin addinin Musulunci a jihar Kano. Inda shi ma a nan take ya amsa laifinsa, duk da a baya ma ya amsa laifin nasa, shi kuma ba shi da lauya, wanda ya roƙo ga kotu da ta sassauta masa a cikin hukuncin da za a yi masa. Wacce ake tuhuma ta huɗu kuma, Murjanatu Ibrahim Kunya, an karanta mata wannan laifi na yin bidiyo tare da Idris Mai Wushirya suna yin rawa da waƙa wacce take ta rashin kunya, ta saɓa wa tsarin kundin shari'a addinin Musulunci a jihar Kano, wanda ita kuma ta musa. A nasa ɓangaren kuma, lauyan Ashiru Idris Mai Wushirya ya miƙe inda ya roƙi kotu da ta yi wa wanda yake karewa sassauci a hukuncin da za ta yi masa, duba da cewar ba a taɓa tsaye da shi a gaban kotu ba, kuma yaro ne matashi, kuma ɗalibi ne da yake karatu, kuma shi ne yake kula da mahaifiyarsa, sannan ya yi ladama kan wannan al'amari da ya aikata, da wannan yake roƙon kotu da ta yi masa sassauci a hukuncin da za ta yi masa. Lauyan wanda ake tuhuma na biyu, wato Sadiq Sharif, Barista Mustapha Aliyu, shi ma ya roƙi kotu da ta yi wa wanda yake karewa, wato Sadiq, a gaban kotu sassauci a hukuncin da za ta yi masa, duba da cewar shi ma ɗalibi ne kuma yaro ne ƙarami kuma bai taɓa tsayuwa a gaban kotu ba. Kazalika ya yi nadama mai girman gaske, wanda 'yan uwansa har daga jihar Bauchi suka yi tattaki zuwa jihar Kano suka yi masa faɗa tare da ja masa kunne akan wannan al'amari. Idan haka yana mai roƙon kotu da ta yi masa sassauci a hukuncin da za ta yi masa. Wanda ake tuhuma na uku, Aminu Ibrahim BBC, ba shi da lauya kuma ya amsa laifinsa, wanda ya nemi sassauci a gaban kotu. Wacce ake tuhuma ta huɗu, wato Murjanatu Ibrahim Kunya, lauyanta ya miƙe tare da neman beli a gaban mai shari'a, wanda ya yi nuni da tsawon lokacin da ita Murjanatu ta shafe a gidan ajiya da gyaran hali, yake mai roƙon kotu da ta danƙa ta a hannun beli kafin a dawo ranar ci gaba da sauraron wannan shari'a tata, wanda ya ƙara da cewar takardar yarjejeniyar da masu ƙara suka gabatar a gaban kotu bata tabbata a cikin shari'a ba, domin kuwa akwai sa hannu da ya rage wanda ba a yi ba akan wannan takarda. Kazalika ya ƙara da cewar ko da wannan takarda ko babu ita, ikon kotu ne da damar ta ta sanya wacce yake karewa, wato Murjanatu Ibrahim Kunya, a hannun beli. Wanda kuma a nan ne lauyan masu ƙara, wato Lamido Soron Ɗinki, ya miƙe inda ya bayyana wa kotu cewar wannan takarda ita ce takardar yarjejeniya a tsakanin Murjanatu da kuma waɗanda suka shigar da ƙararta, na cewar ta amince kuma tana mai ba da haƙuri akan abin da ta aikata, wanda aka rubuta wannan takardar ta yarjejeniya za a gabatar da kotu ita kuma a danka Murjanatu a hannun beli. Inda a daidai wannan gabar ne aka samu tataɓurza tsakanin lauyan gwamnati da kuma lauyan ita Murjanatu, wanda lauyan Murjanatu yake ganin ko da wannan yarjejeniya ko babu ita, kotu tana da cikakken iko na sanya Murjanatu a hannun beli, don haka yana mai roƙon kotu da ta sanya ta a hannun beli. Inda shi kuma lauyan masu ƙara Lamido Soron Ɗinki ya tsaya tsayin daka kan cewar wannan takarda ita ce mu'assasin ba da belin Murja, saboda yarjejeniya ce a cikin wannan takarda. Dalilin wannan yamutsi ne kuma mai shari'a Abdullahi Halilu Ya buƙaci da kotu ta tashi, inda ya ba da hutun takaitaccen lokaci na aje a dawo. Wanda kuma a wannan hutu da aka bayar ne, bayan fitowa daga cikin kotun aka kuma samun sato kasa katsi tsakanin lauyan gwamnati da lauyan Murjanatu a wajen kotu a daidai wannan lokaci. Bayan duka wannan ne kuma sai ga sanarwa ta fito daga cikin kotun kan cewar an ɗage sauraron wannan shari'a zuwa ranar 2 ga watan 3 mai kamawa, ma'ana watan Maris, domin ci gaba da sauraron wannan shari'a.